Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake dawowa a cikin wannan shirin namu na hantsi yau Juma'a 29 ga watan Satumban 2023. To, bayan labaran duniya za mu kawo muku wata hira ta musamman da shugaban ƙungiyar ACReSAL a jihar Kano mai rajin kare muhalli. Bayan nan kuma za mu kawo muku rahoto na musamman kan yadda 'yan Afirka suke ko in kula da haɗarin da ke tattare da ƙetarawa ƙasashen yamma ta bayan fage da sunan neman rayuwa mai inganci. Sai kuma shirin yanayi da muhalli da muka saba kawo muku a kowace ranar Juma'a. Inda a yau shirin yanayi zai yi bayani ne akan iskar methane da kuma yadda za a iya sarrafa shi domin samar da makamashi mai tsafta. To, dukkanin wannan zai zo muku ne bayan mun saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Akalla sojojin Nijar 12 ne suka mutu bayan wani hari da ɗaruruwan mahara ɗauke da makamai suka kai akan babura a yankin kudu maso yammacin ƙasa a ranar Alhamis, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar da ke yammacin Afirka ta faɗa a cikin wata sanarwa. Sanarwar ta ce sojoji bakwai ne suka mutu a fafatawar, yayin da wasu biyar suka mutu a wani hatsari da ya ritsa da su yayin da suke kai ɗauki domin ƙarfafa rundunar da aka kai wa harin. An kai harin ne a garin Kandaji da ke da tazarar kilomita 190 daga Yamai, babban birnin ƙasar, kusa da yankin kan iyaka da Mali da Burkina Faso da Nijar, da ke zama cibiyar tashe-tashen hankula a yankin Sahel a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan. Tun da farko a ranar Alhamis, wasu majiyoyi uku, ciki har da wani babban hafsan soji, waɗanda suka buƙaci a sake sunan saboda ba ba su izinin yin magana da manema labarai, sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa an kashe sojoji aƙalla 10. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a ranar Alhamis cewa sojojin Ukraine suna samun galaba a hankali a yayin da ake gwabza ƙazamin faɗa. Kuma a koda yaushe yana kira ga ƙawayenta da su ba da ƙarin taimako, inganta samar da kayan tsaro da kuma hanzarta kai makamai zuwa Ukraine. Stoltenberg ya shaida wa manema labarai a Kiev cewa ƙara ƙarfafa Ukraine zai kawo ƙarshen mamayar Rasha. Da yake magana tare da shugaba Vladimir Zelensky, Stoltenberg ya ce NATO tana da kwangiloli da ta tsara na dala biliyan 2.5 na manyan harsasai na Ukraine. Stoltenberg ya ce yana daga cikin muradun tsaro na NATO a ga cewa an samar wa Ukraine abin da take buƙata domin samun galaba a yaƙin. A Amurka, yayin da gwamnatin tarayya ke shirin yiwuwar rufewa, taimako da ƙasar ke bayarwa a yunkurin yaƙin Ukraine na iya yin ƙasa, a cewar mataimakiyar sakataren yaɗa labaran Pentagon Sabina Singh. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Akalla mutum shida ne suka mutu yayin da wasu fiye da 10 suka jikkata a wani harin bam da aka kai da wata mota a ranar Alhamis a jihar Hirshabelle da ke tsakiyar Somaliya, a cewar jami'ai. Wanda ya aikata wannan aika-aikar ya kaikaici wata kasuwar nama mai cike da hada-hada a garin Bulobarde mai tazarar kilomita 220 daga arewacin Magadishu. Saddam Chabdi Lido, magajin garin, ya ce jami'an tsaro sun buɗe wa ɗan ƙunar baƙin waken wuta kafin ya kai ga cimma burinsa, amma ya tayar da bama-baman a kusa da wani shingen bincike na 'yan sanda. Mutane kusan shida suka mutu, sannan wasu fiye da 10 suka jikkata, ciki har da yara da jami'an tsaro. Fashewar ta lalata yankin kasuwancin baki ɗaya da wasu gine-ginen zama, in ji Lido. Shingen binciken yana kusa da kasuwar naman.
To, in an jima kaɗan Hafiz zai sake shigowa da kashin labaran na biyu. Kafin nan ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu Kano. Ofishin Kano na ACReSAL ƙarƙashin shirin Bankin Duniya da ke ayyukan daƙile illolin sauyin yanayi da gurɓatar muhalli a Najeriya ya ce ya himmatu wajen samar da manufofi da dokokin da suka kamata domin farfaɗo da wuraren shaƙatawa a sassan birnin Kano a wani mataki na samar da yanayin da ya dace ga muhallin bil'adama.
A wata zantawa da Muhammad Ibrahim Kwari, daraktan shirin na ACReSAL, Dr. Dahir Muhammad Hashim, ya fayyace matakan da suke ɗauka na magance matsalolin sauyin yanayi a cikin al'umma.
ACReSAL hukuma ce da take ƙoƙari wajen ƙarfafa gwiwar al'umma na ganin cewa sun jure ma illoli na canjin yanayi, sannan kuma ya zama an magance matsaloli da yawa da suka danganci canjin yanayi, sannan kuma ya zama an ƙarfafa gwiwar hukumomi da ya kamata a ce na gwamnati su ne suke aiki, amma watakila a sakamakon rashin wadatattun kuɗi ko kuma rashin wadataccen ilimi na lokacin ba sa iya yi. So mu ya zama cewa mun tallafa musu, mun riƙa hannunsu, ya zama cewa sun samu sun yi nasara. Sannan kuma at the same time ya zama ko da za a samu irin wani abu na karta kwana wanda ka iya faruwa a sakamakon canjin yanayi, ya zama cewa ita wannan hukumar ta kai agaji na gaggawa wannan wajen, ta tabbatar cewa an magance wannan matsala.
Ka taɓo batun sauyin yanayi wanda yana daga cikin jigon tsare-tsaren ku na wannan wato hukuma. Akwai sauyin yanayi a Kano. Da tartibi a wannan fuska, mai kuka sa a gaba?
To, in ka ɗauki jihar Kano, zan ɗan ɗauke ka kimiyya kaɗan. Gari ne da yake da bunƙasa na jama'a, kuma duk lokacin da ake bunƙasa za ga ana samun ƙaranci na abin da ake cewa open spaces, wato buɗaɗɗun wajaje. Watakila akan yi gine-gine a kansu da makamantansu. So su jama'an nan suna fitar da iskar da ba ka buƙatar ka sake shakarta. Wannan iska tana cikin abin da yake riƙe zafi, ya zama cewa gari yayi dum, shine abin da bature ke ce ma greenhouse effect. Kuma mun samu kanmu a cikin wani yanayi da a baya gwamnatoci sun ɗan yi sakaci wajen taɓa taswira ainihi ta jihar Kano. Akwai inda master plan inda ake bari ya zama open space ne, ko garden ne, ko park ne, ko makamantansu. So wannan yana cikin abubuwan da suke contributing to wannan ɗumamar yanayin ta cikin birni da kuma yawan al'umma. Yana cikin abubuwan da muke ƙoƙari muga cewa mun yi addressing. A bayan shekara 30, 40 baya, Kano tana da wannan buɗaɗɗun wajajen sun fi 100, wanda maimakon al'umma suna ƙaruwa ya zama irin wannan wajajen ana ƙoƙarin gyara su, ana ƙara bishiyoyi da su tsaftace iska su kuma samu mana ta shaƙa, su yi zama cewa wannan bishiyoyin ana cire su, kuma irin wajajen nan ana gine su. Ɗaya daga cikin abin da muka sa a gaba shine yadda za mu samar da ire-iren waɗannan wajajen don ya zama cewa iskar garin ta tsaftatu, kuma ya zama an samar da wajen hutawa ko ya yake da mutane su zauna, kuma ya zama an samar da jama'a ayyukan yi, tunda in ka gina wannan ka ba wani ya zo yake sana'a a wannan wajajen, ka taimake shi. Kuma ya zama cewa an tabbatar da doka ta wajen. Already yanzu duk girman Kano, city parks and garden guda 13 muke da shi, wanda ya yi kankan, ya yi kaɗan. So a yanzu akwai mu mandate da aka ba mu na mu samar da wasu, kuma mun kafa kwamiti sun zagaya. Muna sa rai in Allah ya so ya yadda, daga yanzu zuwa shekara mai zuwa za mu samar da guda 37 a cikin jihar Kano. In ka kalli titunan mu a baya irin su Zaria Road, su Hadejia Road, akwai bishiyoyi da dama a kansu. Yanzu mun yi sababbin tituna ba mu saka ba, wanda ma suke a kai ana cirewa. Baya bayan nan hukumar nan ta yi da shi akan Zaria Road, ko muna da sa rai na cewa Allah yadda tituna da dama a jihar Kano za mu dawo da wannan martabar nasu mu saka bishiyoyi.
Dr. Dahiru Muhammad Hashim kenan, shugaban shirin Bankin Duniya na ACReSAL a jihar Kano. To, waɗannan shirye-shirye na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Hafiz da sauran labaran duniya.
Ministan harkokin wajen Pakistan na rikon kwarya Jalil Abbas Jilani ya tabbata a ranar Alhamis cewa gwamnatinsa ta yanke shawarar tilasta dukkan 'yan ƙasar Afghanistan da 'yan ƙasashen waje da ke zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba su fice. Watakila matakin zai shafi 'yan Afghanistan kimanin miliyan 1, ciki har da waɗanda suka nemi mafaka a ƙasar bayan da 'yan Taliban masu tsatsauran ra'ayi suka koma kan karagar mulki a makwabciyarta Afghanistan shekaru 2 da suka gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwarta da shirin saboda zai iya shafar 'yan Afghanistan da ke buƙatar kariyar ƙasa da ƙasa. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi a wata tattaunawa da VOA cewa rayuwarsu ko 'yancinsu na cikin hatsari idan aka mayar da su gida da ƙarfi. 'Yan sandan ƙasar Lebanon sun ce Wani direba da ke jigila abinci wanda ya buɗe wuta a wajen ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Beirut a makon da ya wuce, ya aikata hakan ne saboda rashin jituwa tsakaninsa da masu gadi a haraba ofishin. 'Yan sanda sun ce sun kama wanda ake zargin ne a ranar Litinin da ta wuce, inda aka tantance shi da sunansa MK, kuma daga baya ya amsa laifin harbin. Sun ambato wanda ake zargin da ya amsa yana cewa masu gadin sun bata masa rai ne da suka zage shi watanni 2 da suka wuce lokacin da ya zo kawo odar da aka yi. Babu wanda ya samu rauni a harbin da aka yi a yankin Aukar na arewa maso gabashin Beirut, wanda ya bar hujin harsasai biyar a bango da ke kusa da ƙofar ofishin jakadancin.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na musamman da Ramatu Garba ta haɗa mana akan yadda 'yan Afirka ke jefa rayuwarsu cikin haɗari da zimmar samun rayuwa mai inganci yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa ƙasashen yamma. Ramatu, gare ki.
Da misalin kamar ƙarfe 6 na yamma har wajen ƙarfe 3 na dare, to ba mu daina hango gaskiya hasken Libya ba. To mu ma muna cikin tafiya sai injin namu ya fara ba da matsala. To kawai zai gefe ɗaya fara rinjaya ɗaya, to kawai sai na gefe ɗaya ma lokaci ɗaya jirgin ya fashe, na gefe ɗaya kawai sai suka watse kan ruwa.
To muna cikin tafiya kan ruwan nan, rescue ba su zo sun yi rescue ɗinmu ba.
Saɓanin ruwa bai yi kyau ba, sai da muka yi kwana 3 a saman ruwa muna tafiya. Sakamakon kwana ɗaya ake da wuni ɗaya an shiga. To mu wallahi ruwa bai mana kyau.
Wasu matasa kenan da suka shafa kwanaki wajen ganin sun isa Turai a burinsu na samun rayuwa mai inganci.
Akwai fasinjoji mutum kusan 50 a cikin jirgin, akwai ƙananan yara wanda ake ba su nono kusan mutum 7. To sai da
Abbas Rabi'u matashi ɗan arewacin Najeriya ne da yanzu ya isa Turai daga ƙasar Tunisia bayan dogon gwagwarmaya a ƙoƙarin neman rayuwa mai inganci. A tattaunawarsa da Muryar Amurka ya shaida cewa akwai lokacin da ya yi tunanin rayuwarsa kawai ta zo ƙarshe.
To sai da muka dinga cewa dan Allah dan Annabi, ko ƙananan yaran a ɗauka, mu manyan abinmu mu je, ko mutuwa ne mu. Muna kuka muna cewa dan Allah a taimaka mana. La Maison da French da ake yi lodin suka ƙi taimaka mana, ko kallon mu ba sa yi. Wallahi muna tafiya dai Allah ya taimake mu cikin nasara na Ubangiji muka wuce wannan ruwan a haka.
To labarin Abbas kaɗan ne daga cikin irin yanayi na tsanani da ire-irensa ke tsintar kansa a ciki, inda a lokuta da dama ba kasafai ake samun masu tsira ba. Waɗannan baƙin na bin hanyoyi da dama musamman na ƙasashen da ke iyaka da Turai, kuma ƙasar Libya na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bulaguran da ke tattare da haɗari a hanyar da ta zama tamkar tarkon mutuwa ta la'akari da rayukan da take laƙumewa kusan kullum.
Su matafiya wanda suke zuwa suke tafiya su hau ruwa, muna tare da su.
Arafat Abubakar mazaunan birnin Tripoli ne da ya shaida min irin mutanen da yake karɓa a yayin da suka shirya bulaguran zuwa Turai da kuma yadda masu safarar mutane ke ci da guman bakin hauren.
Wani kuna tare da shi kuna aiki ma ba zai gaya ma ba, sai dai kawai ka ji an ce ya tafi, shikenan ba za ka ƙara jin labarinsa ba. Wala Allah ya je, wala Allah ya mutu, wala Allah an kama shi yana bursin. Dama cikin uku ne wanda ya fi faruwa: ko ruwa ya cinye ku, ko a dawo da ku a kama ku. Cikin jirgi 10 in suka tashi, bai fi guda biyu su je ba, don wanda suke kaiwa ɗin su ne kuma suke kamowa. Yanzu haka akwai wanda muke aiki da shi, ya samu kamar wata 11 yana aiki. Wallahi haka ya tattara kuɗin nan ya je ya bayas ya tafi, aka kamo shi, aka je aka kai shi bursin aka rufe shi. Sun mallaga-laga, sun ƙwace masa komai, dama kusan fashe-fashe ma suke yi. Bayan wannan akwai wanda yanzu haka fasfot ɗinsa yana hannuna, shi Mun samu labarin ya mutu a ruwa.
To a yayin wata ziyara a baya-bayan nan da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta kai tsibirin Lampedusa, ta ce sun ƙudura aniyar samar da wani shiri da zai magance matsalar kwararar bakin haure zuwa nahiyar ta Turai. Sai dai a nan Abdullahi Aduwal, shugaban ƙungiyar matasan Nijar mazauna Faransa, ya ce ba nan gizo ke saƙa ba, dole ne sai an nemi mafita daga tushen matsalar.
Sun jima suna cewa za su ɗauki mataki, za su ɗauki mataki, mai parfinir babu wani matakin suke doka. Banda haka nan, mataki na biyu wanda zan ca matakin da za kamata ɗauka, mu shugabanninmu na Afirka suna ya kamata a ce su ɗauki mataki, saboda abun kumiya ne duk da Allah ya ba mu arziki, ya ba mu komi wanda ma ya linka na Turawa, yau mu ne ke gudu muna shigowa muna zakkuwa a kasashensu. Kenan muna so shugabanninmu su kirkiro aiki wanda matasa za su zamnawa su yi, su dogara da kansu, a bari musu walakanci.
To daga ƙarshe dai Aduwal ya ja hankalin masu wannan bulaguran, yana mai cewa hangen dala ake wa ƙasashen na Turai.
Saboda mutanen da ke zakkuwa Turai fa wahala suke yi. Muna da dubaye da dama da muka gani suna wahala, ba su da takardu, suna kwana waje. Turai fa akwai wahala fi sabilillah, wallahi akwai wahala. Su duk wanda ke so su taho yanzu da su yi tamma aljanna tana nan Turai, a'a. Tunda in ka zaka nan ba tabbat na ka samu takardu ba ko ka yi aiki. To kenan in dai ba za ka samu takardu kuma kana gida kana rayuwa ka yayi maka zakwa nan.
To rahotanni dai sun nuna cewa daga watan Janairun wannan shekarar ta 2023 mutum 2,000 ne suka salwantar da rayukansu a teku, ciki har da mata da ƙananan yara. Sai dai wannan bai sara gwiwar galibin matasan da ke da burin ƙaura zuwa Turai daga ƙasashe masu tasowa ba.
No going back wallahi, mu dai akan wannan tafiyar yacce muka ɗau niyya, insha Allah sai mun cimma ƙudurinmu.
To ni dai zan ƙara yin na biyun, kuma ina nan na yi wa kaina fatan alkhairi, Allah ya sa na sake gwada in samu in haye, ni ma in haye wannan ruwan. Yau kan shiga cikin Europe kenan da kanan Libya.
To ga dai ƙungiyar kula da ƙaurar jama'a ta duniya wato IOM, ba za a ce bakin haure ne matsalar ba. Akwai dai buƙatar yi wa matsalar ƙaurar jama'a duba na tsanaki. A cewar Amy Pope, daraktar ƙungiyar, muddin dai ana son cimma muradan ƙarni na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.
To a gaida Ramatu Garba da wannan rahoto. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake sauraro daga nan Washington DC. A yaushe ake so kuma za a iya zuwa shi adireshinmu na yanar gizo domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Kafin mu ci gaba, a shakata da wannan waƙar.
Sai shirinmu na gaba. Barka da hantsin wannan rana ta Juma'a mai albarka, mai sauraro. Kuma barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Tare da ni, Aisha Mu'azu. Yiwuwa mai sauraro ya kasance da shirin Yanayi da Muhalli a makon jiya, inda daraktan Majalisar Sauyin Yanayi na Najeriya, Dr. Salisu Dahiru, ya yi tsokaci kan wata ƙungiya da John Kerry, jakadan Amurka kan sauyin yanayi, ya kirkiro da zimmar shawo kan matsalar iskar methane, wanda masana ke cewa ya fi kowace iska haifar da matsalar ɗumamar yanayi. To bayan da na nemi ya yi ƙarin bayani game da abin da yake haifar da iskar da kuma yadda yake yi wa muhalli illa, sai ya ce.
Iska ne wadda idan ya kai sararin samaniya yana narkar da leman nan da ake kira ozone layer. To shi methane illarsa a ɓangaren dumaman yanayi ya ninka na carbon dioxide so wurin 85. To shi kuma iskan an fi samunsa ne ta hanyar sarrafa ɗanyen man fetur wadda ake ƙonawa ɗin nan, wadda idan kika je inda akwai rijiyar ɗanyen mai za ki ga kullum yana cin wuta ne ba dare ba rana. Wannan iskan da ake ƙonawa methane ne. Bayan haka dabbobi kamar su shanu da raƙuma da tumaki, awaki, za ki ga suna cin abinci, za ki ga su suna tauna. Akwai gyatsa da suke yi, cikin wannan gyatsan akwai wannan iska da ake kira methane yana fitowa. Sa'annan kuma idan garuruwa ne waɗanda suke da na'ura na sarrafa ruwan dagwalon bayi wadda ake flushing ɗin nan, bature ke kiransa sewage system, to akwai wannan iskar shi ma ana samu daga wannan aikin. Haka kuma kashin shanu da dawaki da sauransu, shi ma idan ya narke, lokacin da yake narkewa akan samu wannan iskan methane. To methane ɗin nan ana iya sarrafa shi kuma ta hanyoyi daban-daban domin a samo wani sinadari na a samar da makamashi kenan.
Makamashi mai tsafta.
Energy. Yawa, energy.
Shi kuma Dr. Nazifa Umar Alaramma ya ci gaba da bayani a game da yadda mahaukaciyar guguwar iska take aukuwa, yadda take samun sunayen da ake kiranta da su da kuma dangantakarta da sauyin yanayi.
Idan iska ta kaɗo daga arewacin duniya inda ake cewa Arctic Circle, wato daga irin yankin Iceland, irin Scandinavia, irin Norway, Sweden, daga Rasha ne, daga arewacin su, idan ta taho za ta kaɗo, to ɗumin tekun Atlantika ce ta jata. Tunda ruwa ya fi ɗumi a kan doron ƙasa. In ya jata sai ke ɓangaren tekun Atlantika, sai ke ta gamuwa da irin waɗannan wuraren masu ɗumi tsalli tsalli tsalli, sai ke ta kasantarwa tana zagaya, tana wurnawa, tana wurnawa. To wannan da baki ɗaya su ne nau'in iskoki da suke wurna irin wannan da ake kiransu da wato conventional wind system, wato kaɗawar iska na wurnawa dalilin wani ɗumi da ke wani guri. Kuma tun da daga makwarar arewa ta taho za ta yi kudu, ta zo tana wurnawa a wannan yankunan da Turai, to inda ta fi kaɗawa tana wannan wurnawar ana kiran yankin temperate zone, wato can temperate region. To wannan iskokin suna da suna kala daban-daban. In suka canza guri sai ka ji sunan ya canza. Misali akan samu irin wannan a wani wajajen tsakiyar Turai, ce musu Scirocco. Ko kuma idan yankin Amurka ne sun suke yin kiransa da suna tornado. In ta canza guri sai ka ji suna ce musu wili wili. Ko mu a arewacin Afirka wajajen su Sudan da Egypt sai su ce mata Hamasin. Ko a irin yankin Indiya za ka ji suna da li. To canjawar guri ne yake kawo canjawar sunan, amma abin da yake kawo to na low pressure belt da wannan murɗawar da ƙarfi to tun tale tale tun ɗan adam bai samu ci gaban masana'antu ana fitar da sinadarai masu hanyar yanayi suna ƙara wa duniya ɗumi da dama can ana yi. Ba abu ne da wai aka faru shi yanzu da yin sauyin yanayi da babu ba. Sai dai sauyin yanayi an gano yana da damar da zai iya ƙara wa hakan ƙarfi. To tun da ɗumi ne yake sarrafa iskar, to ɗumin zai iya ƙaruwa saboda wani dalili da ya faru a wani guri.
A nasa ɓangaren kuma, Dr. Rabiu Tukur Hassan, masanin tattalin arziki da alakarsa da sauyin yanayi, ya yi bayani a game da hanyoyin da za a iya tabbatar da rage tabbatuwar matsalolin yanayi da kuma tsarin juriyar matsalolin na sauyin yanayi.
Ka ɗauko tun daga Somalia ka yiwo nan ka kuri har zuwa Senegal. Wani shashi ne a Afirka wanda shine kan layi, in ka shace layi shine kan iyakar inda hamada take kuma yo kudu, take ciwo cin ƙasa domin abubuwan da suka faru baya. So wannan hamadar da take yiwo kudu, duk da ƙasashen Afirka sun yi ta ƙoƙari da jimirin me za su don tsaye da hamadar, tunda masana kimiyya sun tabbatar abu ne da zai iya yiwa a tsaye da ita, amma gangara da ita ta koma ba ta fara koma baya. Masana kimiyya sun duba sun tabbatar za a iya yi, kuma mun gani a ƙasashen duniya su China irin ƙoƙarin da ta yi wajen mai da hamada da ta zo ta zama Jigawa wadda mutanen ƙasar ke amfana. So abubuwa guda biyu fitattu a wannan hali da muka fuskanta su ne, kamar yadda kika faɗa, mitigation da adaptation plans. Ma'ana ƙoƙarin ya za a yi a rage tabbatuwar wannan abu da ke faruwa na sauyin yanayi da matsalolinsa, da kuma wani tsari za mu zuba a ƙasa wanda zai zamanto zai ba mu damar juriya da matsaloli da wannan abu zai kawo, da kuma duba ya za a yi cikin juriyar a fitar da wasu abubuwa wanda kuma za su daɗa amfana al'umma, kuma su fito da wasu abubuwa ta yadda al'umma za ta amfana da mafi yawa daga cikin matsaltsalin da za su.
Mai sauraro, gashi mun koro bayani, sai dai kuma lokaci yayi halinsa. Anan za mu dasa aya a cikin shirin na yanayi da muhalli na wannan mako. Amma zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya ara mana rai, za mu dawo da bayanai masu ilimantarwa. Yanzu a madadin bakin namu Dr. Salisu Dahiru, Dr. Nazifi Umar Alarama da Dr. Rabiu Tukur Hassan da lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Solomon Abu da ya daidaita mana sauti. Ni Aisha Mu'azu nake mana fatar alkhairi. Madalla. Masu sauraro, yanzu kafin mu karkara shirin ga Hafiz ya sake dawowa da labarai, amma wannan karan a taƙaice.
Akalla sojojin Nijar 12 ne suka mutu bayan wani hari da ɗaruruwan mahara ɗauke da makamai suka kai akan babura a yankin kudu maso yammacin ƙasa a ranar Alhamis, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar da ke yammacin Afirka ta faɗa a cikin wata sanarwa. Sanarwar ta ce sojoji bakwai ne suka mutu a fafatawar, yayin da wasu biyar suka mutu a wani hatsari da ya ritsa da su yayin da suke kai ɗauki domin ƙarfafa rundunar da aka kai wa harin. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a ranar Alhamis cewa sojojin Ukraine suna samun galaba a hankali a yayin da ake gwabza ƙazamin faɗa, kuma a koda yaushe yana kira ga ƙawayenta da su ba da ƙarin taimako, inganta samar da kayan tsaro da kuma hanzarta kai makamai zuwa Ukraine. Stoltenberg ya shaida manema labarai a Kiev cewa ƙara ƙarfafa Ukraine zai kawo ƙarshen mamayar Rasha. Akalla mutum shida ne suka mutu yayin da wasu fiye da 10 suka jikkata a wani harin bam da aka kai da wata mota a ranar Alhamis a jihar Hirshabelle da ke tsakiyar Somalia, a cewar jami'ai. Wanda ya aikata wannan aika-aikar ya kaikaici wata kasuwar nama mai cike da hada-hada a garin Bulobarde mai tazarar kilomita 220 daga arewacin Magadishu. Saddam Chabdi Lido, magajin garin, ya ce jami'an tsaro sun buɗe wa ɗan ƙunar baƙin waken wuta kafin ya kai ga cimma burinsa, amma ya tayar da bama-baman a kusa da wani shingen bincike na 'yan sanda. Ministan harkokin wajen Pakistan na riƙon ƙwarya Jalil Abbas Jilani ya tabbata a ranar Alhamis cewa gwamnatinsa ta yanke shawarar tilasta dukkan 'yan ƙasar Afghanistan da 'yan ƙasashen waje da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba su fice. Wataƙila matakin zai shafi 'yan Afghanistan kimanin miliyan 1, ciki har da waɗanda suka nemi mafaka a ƙasar bayan da 'yan Taliban masu tsatsauran ra'ayi suka koma kan karagar mulki a makwabciyarta Afghanistan shekaru 2 da suka gabata.
Masu sauraro, to duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirinmu na hantsi a yau Juma'a, kuma a nan za mu yi sallama da ku. Sai kuma can da la'asariyar ku idan Allah ya kai mu ku ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labarai, sai kuma wanda ya shirya ya ba da umarni Solomon Abu, da wanda ya kula mana da na'ura. Ni Aisha Mu'azu nake muku sallama. Ma'assalam.